Na ga wani ko fasto ne ko menene, na ga yana zagin Annabi Muhammad, yana zagin Alƙur'ani, yana zagin musulmai. To, tsokaci da zan yi shi ne, yanzu dan Allah gwamnatin ƙasar nan da DSS da duk masu aiki waɗanda yake masu leƙen asiri dan ƙasa ta zauna lafiya, ba su ga wannan mutumin ba? Yanzu idan shi muka bashi assignment, misali, ya samo musulmi ɗaya wanda ya taɓa jin ya zagi Annabi Isa, ya samo shi. Ba za ka taɓa samun musulmin da ya zagi Annabi Isa ba, ba za ka samu. Babu shi. Mai yasa yake zagin Annabi Muhammad? Da wuya ka ga wani musulmi ya zagi Bible. Mai yasa wannan mutum yake zagin Alkur'ani? Da wuya ka samu wani musulmi ya zagi Kiristan da yake bautar, yake kiran Almasihu. Da wuya ka samu ya kira Almasihu ya zage shi. Da wuya, wallahi ni dai ban taɓa ji. Amma me yasa Ubangijinmu wanda ya saukar da Alkur'ani ya turo manzansa, aka zagi manzansa, aka zagi littafinsa, aka zagi kuma Allah? Sannan jama'a, in ba gwamnati ce take son ta fura wutar rikici ba, ya kamata yanzu a ce wannan mutumin yana hannunsu, in dai ana son a yi adalci. Domin ko a kiyasi an san mabiyan Annabi Muhammadu a ƙasar nan sun fi mabiyan Almasihu yawa. An sani, wallahi, sai dai ake, amma an san musulmai sun fi yawa a ƙasar gaba ɗaya. Wallahi an sani. An san masu ƙaunar Alƙur'ani sun fi yawa da waɗanda ba su ƙaunar Alƙur'ani. An san waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad suke son sa sun fi yawa sama da waɗanda ba sa son Annabi Muhammad. Amma ka kalli idanun yawan waɗannan mutane, ka zagi annabinsu. Ka dubi yawan waɗannan mutane, ka zagi alƙur'aninsu. Ka dubi yawan waɗannan mutanen, ka zagi Allahn da suke bautawa. Ka ce kuma wai su gaya ma Allah ya kashe ka. A'a, ai waɗancan ma da aka yi aka zare ƴaƴan marinansu ta ƙasa suka lalace zamanin manzo Allah wanda suka zage shi. Ai ba annabin ne ya je ce ya gaya ma Allah ya ce a kashe su ba, Allah ne yake kishin annabin ya rama masa. Kai ma mun baka lokaci, Allahn Annabi Muhammadu da ka zaga, muna son wannan Allah ya nuna maka ayarsa. Muna son Ubangijin da ya saukar da wannan Alƙur'ani ya nuna maka shi ne mai littafin. Muna son wanda ya aiko Muhammad ya nuna maka shi ne Allah, kuma zai nuna maka. Ni ko shakku ba na zai nuna maka. Wallahi ba ni da shakku Allah zai nuna masa.
Ba Majalisar Ɗinkin Duniya ba, ko Majalisar Ɗinkin Lahira ake faɗa ma, a kai musu wannan takarda. Wannan takarda a kai ta har Majalisar Ɗinkin Lahira. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ya izgilin zagin manzo Allah sai mun kashe shi. In dai cikin mu ya zage kuma muna da shaida, wallahi sai mun kashe shi. Magana guda. Wani malami da wani basaraken gargajiya da wani ɗan siyasa, wannan maganganun banza ne suka yi. Za mu zo ta kansu su ma, ai ba wai manta mun kai da su. Duk maganar da kun ka ji wani na yi, wallahi ƙarya ce ya kai muku. Wallahi bayan kunnen mu zuwa gaba ma bai isa ya yi ta ba. Ai bayan mun gama da ku Kiristoci, za mu koma gare su. Wayanda ake zagin manzon Allah zo suna faɗin wasu maganganun banza, suna magana murjugu. Za mu dawo, za mu shishita yar zuwa gare su. Ba mantawa mun kai da su ba. Don haka kakku damu da duk wata magana da wani lalataccen malami ke yi na addini, ko wani lalataccen basarake, ko wani lalataccen ɗan siyasa. Mu a wurin mu waɗannan lalatattu ne, Allah ya maishe su baya.
Wallahi ne alƙawarin naira miliyan 1 ga duk wanda ya yanko min kan wannan mutumin. Miliyan 1 ce cash. Kai, idan ma wanda zai yanko kan wannan yana ganin cewa miliyan 1 ta masa kaɗan, ka yanko kai mun kuɗin tsiya in ƙara maka kan wannan miliyan 1. Tunda ka shi ya ce shi ɗan iska ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama mun shirya kare shi da dukiyar mu, da jinin mu, da ran mu. Mun shirya kare shi da duk abin da muka mallaka. Kuma akan taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ana ganin in an taɓa shi, mai haƙuri shine zaman lafiyar Najeriya. In Najeriya
Sai ka so manzon Allah fiye da yadda kake son komai a rayuwarka. Kaga dai mu taɓa ganin manzon Allah ba, muna jin shi ne, muna karanta maganganunsa, mun yi imani da shi, mun yi komai, amma muna son shi fiye da yadda muke son komai. Kuma duk wanda ya taɓa manzon Allah to ya takalo musiba, ya takalo yaƙi ne. Don ba ma jiran wani ɗan sanda ko police. Yawa kana fitowa ka ce manzon Allah abu kaza, ko bakar magana ka sai ka faɗi ga manzon, sabin baki ake cewa ko sakin baki, in kai ga manzon Allah to jininka ya halasta a take a wurin. Ba a ce a je police station ko a je wurin waye, duk wanda ya samu dama kawai ya kashe shi.
Wannan shi ne. Dan na ga wani arni a Filato ya fito ya zagi manzon Allah kwanan nan, har ma wasu malamai suna sa kuɗi a kawo kai. Wannan haƙƙi ne wanda yake na manzon Allah akan mu, mu kare masa mutuncinsa. Na ya sanya kuɗi ya tafi wurin mutumin ya ɓoye, ya ɓoye shi wanda ya zage. To, na a dama ba shi da walwala, zai dinga ɓoye ɓoye ne, saboda dukkan musulmi na gari in ya gani sai ya gani shi. Wannan shi za a sa, tunda da za a ɗauki hoton shi kuma za a yada. Ai alhamdulillah ana social media, hoton shi ya bayyana. Ah, ba ga kwanaki wani ya sata a Kano ba, CCTV ta ɗauke shi, ta ɗauki hoton shi, gashi kamar da kamala da kiba da ko ya saci mashin, sai gashi kan ajima an kama shi.
Wannan fasto da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na rantse da ubangijin Annabi Muhammad, duk ran da muka haɗu da shi ya tabbata sai ya tafi lahira. Wallahi tallahi, ni Abubakar Salihu Zaria na yi wa Allah alƙawari, idan muka haɗa ido ni da wannan faston da ya zagi manzon Allah, ya zagi Alƙur'ani, ya zagi addinin Musulunci, wallahi tallahi sai dai mu tafi lahira ni da shi. Ba za mu yadda ba. Ba mu zagi addinin wani ba, wani ya zo ya zaga mana addinin mu. Ba mu zagi littafin wani ba, wani ya zo ya zagi littafin mu. Ba mu zagi annabin wani ba, wani ya zo ya zaga mana annabin mu. Mu a Musulunci, because I am a Muslim, I am a Muslim, I am a Muslim, kuma I am proud, ina alfahari ni musulmi ne. A Musulunci, duk wanda ya zagi Annabi Musa Isa ya fita a cikin addinin Musulunci. Tafi Suratul Baqara, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun.
الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Ya muke mu mu'minan?
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzanni karankata kaf su sun yi imani bima unzila ilayhi, da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad, min rabbihi, daga gurin ubangijin sa, wal mu'minuna, da mu mu'mini. Kullum dukkan mu gaba ɗaya, amana billahi, jama'a mun yi imani da wa?
Allah. Mala'ikati.
Wa mala'ikati, mun imani da wa? Wa kutubi, mun yi imani da littattafai. Wa rusuli, mun yi imani da wa? Annabi Isa yana cikin manzannin Allah ko baya ciki?
لا نفرق بين أحد من رسله.
Hasali ma la nufarriqu baina ahadin min rusul, ba ma rarrabewa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah subhanahu wataala. Duk manzannin Allah manzannin Allah ne. To yanda addinin mu na Musulunci ya nuna duk wanda ya zagi manzan Allah ko ya tuba sai an kashe shi, to kai da ba cikin addinin mu kake ba, ka tabbata kai ma za ka lahira.
Da gaske.
Wallahi sai ka tafi, wallahi tallahi sai ka tafi.